Bismillahir Rahmanir Rahim. Kawalwalniya kashi na 8. Ko ina na jikinta rawa yake, in ta kalli Abba sai da kamar ma baya lura, ba ta ishe shi ko kallo ba. Abba ka mun kaza, Abba kai kisan ɗina kamar ba za ka bari ba. Abba ka riƙe ni, ni kaɗai ce abu mafi muhimmanci a wurinka. Ina so ka nuna ni kaɗai ce macen da kake buƙata ka haɗu da ita, kamar ni ce mai kashe maka kowace irin ƙishirwa. Haka ta ce mishi wata rana. Sai ta ga ya kalle ta wani irin kallo kamar a tsorace. You are possessed, baki da hankali, aljanu sun shige ki, mahaukaciya kawai. Tun daga sannan sai ya daɗe bai kwana da ita ba, ta zama masa kamar wata hoto. Yana cewa wai ƙibar tana sanyawa yana jin baya sha'awar ta sam. Shi ba shi da ra'ayin ƙatuwar mace, san ba ta burge shi, haka zai fita bata sani ba, ya dawo bata sani ba. Tun tana jiran sa har take kwance ta kawai ta yi bacci. Ta san giya kuɗi ce ke ƙara bugar da shi. Sai ta ji ina ma a ce bai same sa haka ba, da yanzu suna zaman su a wancan gidansu na farko da ta fara zama. Da yanzu ‘yan uwa ma ba su saka masa idanu suna batun ta zauna a gida ba ta komai sai kashi ba haihuwa ba. Da wannan sai ta yadda cewar bata kai ba, ba kuma za ta kai ba tunda kyawun ta ya dusashe kuma bata haihu ba. Sauran mata sun fita tunda ko babu komai sun haihu. A yadda ya watsar da ita sai abin ya tsaya mata a zuciya. Dama ashe masoyi zai iya kinka ya manta da kai? Bai san ciwon ta ba, bai san zafin ta ba, bai san me ke damunta ba, bai san kuma me ke sa ta farin ciki ba. Ta kuma rubutawa a littafinta na sirri. Babu wani abu da ya kai ciwon kaso mutum ya juya maka baya, ya baka muhimmanci ya zo ya maida ka takalmin takawa. Ina yi wa sauran mata ta'aziyya wanda mazajen suka daina son su, kuma suka daina ba su muhimmanci. Na san kamar an tashi alƙiyamar su ne, lokaci bai yi ba. Ta roƙe shi babu adadi ya sake ta tunda baya son ta, amma ya ƙi. Sai yake ce mata, ba zan taɓa rabuwa da ke ba mama. A fahimtar ta, kamar yana so ta zauna a ƙarshen sa ne ya mulke ta. Sakarta kamar zai bata ‘yancin kanta ne, wannan tunaninta ne. Ita ta san bata da ƙarfin komai, ‘yan uwa kuma ba za su bata goyon baya ba, musamman inna. Dan ta sha gaya mata cewa idan ta bar gidan Abba kada ta ce ita ta haife ta, wannan abu ya tsaya mata a rai. Ranar bikin Najuwa a gidan Anti Mami, a ranar ne aka yi mata cin mutuncin da ba za ta taɓa mantawa ba. Ta ci kwalliyarta ta ƙura a daka, ta ɗauka cewa ko a maƙiyanta a ganta za a ƙyasa, ashe abin ba haka yake ba. Ashe maƙiyinka ƙarshe ne. A nan aka mata goron haihuwa da goron zamanta mata da miji ya jingine a gida. Aka ce mata kyawunta bai mata rana ba. Haka ta fice tana barin event center ɗin ta wuce wajen Aliyu tana kuka. Wani lokacin sai take tambayar kanta, da a ce bata auri Abba ba Ali ta aura tun farko, anya zai mata haka? Tana yawan tunawa da Ali. Ta tambayi kanta anya tun farko ta yi adalci da bata neme shi ba. Amma a ƙasan zuciyarta sai take ganin kamar Abba zai canza wata rana. Zai canza ya dawo hayyacinsa ya gane ita ce masoyiyar shi ta haƙiƙa, ya so ta ya ƙaunace ta. Shi ma wannan tunaninta ne. Ta dawo daga duniyar tunaninta, hawayen ta ya jiƙa haɗaɗɗen bedsheet ɗinta. Ta ja bargo, sanyin AC na ratsa ta, laushinsa akan fatarta ya sa ta ji wata irin natsuwa. Rayuwarta ta ishe ta, ba ta so ta ci amanar aure, amma haka Aliyu ya shiga ranta kamar sartse. Ta miƙe tsaye, ta ji ana kira-kirayen sallar asuba. Ta tashi ta ɗauro alwala ta yi sallah, sai ta kasa koda addu'a, to me za ta roƙa? Tarin zanubanta da ba ta ranar denawa? Ita kam ta cire rai da Abba gaba ɗaya bayan wulaƙancin da ya mata yau. Ta haƙura da shi, gari na wayewa za ta bar gidansa. Sai tunanin ta ya tafi can baya babu daɗewa. Wata 6 da suka wuce. Ko a rayuwar mama ya santa da son karatun kwamfuta, haka kuma har da shekaru suka ja ba ta daina wannan fatan ba. Ra'ayinta bai fita daga ranta ba domin tana so. Ƙanwata Nawara na aiki a wata ma'aikata, ƙawarta Samira ta neman mata. Ma'aikatar tana wani building ne da ake kira Ramat Plaza. Ko a ranar da Nawara ce da ita za ta zo daga asibiti sai ta kira ta. Nawara, ko kin je gida kina jira na ne? Anti ban taho ba fa, au ba kya gida? Gani a hanyar komawa gida, ai wataƙila ma na riga ki isa. Dan Allah anti ki biyo ki ɗauke ni. Fahad babansa zai ɗauko shi daga makaranta ya kai shi wajen inna. Idan na gama zan ɗauko shi. Abu za ki to min da mutumin nawa ba? Menene amfanin zuwa? Nesa ba za ta bari mu yi magana ba, kin san shi dai. Kuma akwai muhimmiyar magana da nake so mu yi. Kai Nawara, ma'aikatar ku fa sai an dawo baya. Dan Allah anti ki biyo ki ɗauke ni, kin san na ɗin zuwa unguwa ko wahala ne da shi, ba sa samun na fitowa. Haka dai saboda nacin Nawara ta karya kwana ta koma. Tana shiga gate ɗin ma'aikatar ta ga motar Samira. Ta miƙe ta shiga, a ground floor suke. Suka gaisa da Samira suna tsokanar juna. Aikin ku yana burge ni, in ji mama. Ke duk wahala ce mama.
Ni gara na zama ke oga wife irinki, me faranki? In ji Samira. Mama ta a baki kawai ta ce, ani kisan da abin da ya shafi kwamfuta ina so, yana burge ni. Ai fa hajiyar kwamfuta, to ki gwada certificate ne mana. Yanzu a harkar nan ta cyber security stack na ilimi baya kaɗan. Mama ta kuma ta a baki da alama dai abin ya zai mata kamar ɗabi'a. Ai Abba ba zai bari ba. To ke dole sai ya bari? To ya za a yi bai sani ba. Ga online? Mama ta natsu tana sauraron Samira ta ce, kin ga floor ɗin da na saman mu da harka suke yi. Na ga ma wasu ɗalibai sun zo ɗazu da yake suna both online da hands on. Ki har diploma ma fa suke yi. Ta juyo ta kalli Nawara. Su ga Walid fa. Eh, haka ne, in ji Nawara ta tattara kayanta. Amma da gaskiya anti ki tambayi ya Abba. Kira layi min shiru. Mama ta yi mata tsawa. Sai na tambaye shi mantun da ubana ne. Nawara ta yi karamar dariya kawai, sai bata sake cewa komai ba. Kuma ana online ɗin? Hankalin mama ya koma kan Samira don ta ji ra'ayinta. Sosai, magana kawai zaki musu ki rijista. Kuɗin ba zai gagara ba. Idan za a class sai ki buɗe waya kawai ki hau ko kuma ki ɗauki laptop. Abban Allah musulmi da zai gane? Saboda dariya suka tafa. Ako ina son na yi, in ji mama. Da suna nan da sai na yi musu magana in ji kuɗin registration ɗin. Samira ta ɗan waiwaya ta ce, kamar na ga fitar Oga Walid, sai dai ko Oga Aliyu. Nawara ta katse ta. Dan Allah kai haɗa ta da Oga Aliyu. He is too serious. Kin san dai anti da kailula kar ta je ana class idan kuma ta kunna AC tana bacci. Zan ci ubanki Nawara. Abin da ta ce kenan a fusace. Hawa shi ne ma muke magana kina wani tsoma mana baki. Nawara ta yi shiru. Samira ta yi dariyar faɗin su. Kawai sai ta ji Samira ta ce, ai ku ga Oga Ali ma ɗaki yana sakowa, shikenan ma. Kawai sai mama ta ji jinin jikinta ya daskare, gabanta ya bada wani dam dan bata waiwaya ba. Aliyu Madaki kuma? Sai ranar sana ta rubuta sunan Aliyu Madaki da Aisha Salisu ta alamar zuciya ta soke. Aliyu, ta ji Samira ta fito shi da hannu, ta kuma ji takunsa. Ta wayo ta kalle shi, idanuwan suka faɗa a na juna. Ta ji wani abu kamar tafiyar tsutsa a jikinta. Dama mace na jin irin haka? Wani abu ta ji ya tsarga mata. Ba san akwai irin wannan tunanin ba. Ka ji kana son mutum, ka ji kana son kasancewa da shi, ka ji kana son ku haɗu, ku kwanta da shi, har ma kai masa dukkanin irin soyayya da ka tanada masa. Amma fa in ji mama. Bugun zuciyata. Ruhi. Abin da yake wanzuwa a lokacin da komai ya tsaya. Mama, wata 6 da suka wuce, wai baban Fahad ne zai ƙara aure. Cewa Nawara suna samun mazauni a ɗakin mamar. Mama ta buɗe ƙaramin firjinta wanda yake ɗakinta, ta ɗauko lemon Chivita da kuma ruwan gora. Jin wannan maganar tuni ta ajiye da sauri ta ƙara wajen Nawara jiki duk a sanyaye. Haba shi kuwa Kabir, me yasa zai muku haka kuna zaman lafiyar ku? Gajen haƙurin na menene ba ga Fahad kin haifa ba, wata ran Allah zai kawo ni. Nawara ta katse ta. Shin wai anti kin zata saboda son yara zai ƙara aure? Ai yanzu ma ciki ne da ni, kawai dai zai yi ne don kawai ya ga dama. Mama ta yi sauri ta rungume ta don murna. Nan suka hau dariya. Sai ta mamanta zancen kishiyan da aka mata. Ita mutum ce mai son yara. Ta ɗauko ta da sauri tana cewa, akwai wani online shop da suke sai da kaya daga China. Bar kawai na fara order. Ai dole ma na fara komai da wuri. Nawara ta riƙe ta. Kai anti, ai ba abin yanzu yanzu bane, da sauran lokaci. Allah sarki anti, Allah ya kawo muku ke da yayi Abba masu albarka. Mama ta ce amin tana dariya. Tana matuƙar farin ciki da samun ƙaruwar Nawara. Gani take ita kaɗai ce ‘yar uwarta ta jiki. Nawara ta zuba lemo a tambulan ta kurɓa ta kalli mama ta ce, Anti, ya Abba fa ya san zancen ƙarin auren nan bai gaya miki ba kenan. Mama ta yi murmushin takaici amma bata ce komai ba. Sai da Nawara ta ƙara da cewa, shi ya aika min da 500,000 wai na gyara ɗakina. Ba ki ga murna da ne ba, amma sai na haihu zan gyara. Mama sai ta ji kamar mamaki zai kashe ta. Dama Abba zai iya bada wannan kuɗin ga Nawara? Lalle ya gwangwaje ki. Zan masa godiya. Ai kuwa Nawara bata gaji ba ta ce, ai kin san sai ina ma aikin hajji za su tafi ko? Ita da Yakumba da Anti Mami. Ko ba ƙarin bayani ta san Abba ne ya biya musu. Sai ta kasa ɓoye mamakinta. Abba ne ya biya musu? Au, anti baki sani ba? Zancen godiya zagaye family ana ta tsegumi wai kin gama da shi. Mama bata ji sauran zancen ba ta tafi tunani. Da ƙarshe dai kawai sai ta ce, Masha Allah, zan masa godiya. Allah sa su yi hajji karɓaɓɓiya. Amin. Sai suka shiga hirar ɓacin ran da Nawara ke cikin dan za a yi mata kishiya. Mama ta ringa bata baki har Nawaran ta tafi, nan ta bata cikin tunanin-tunani, da ƙarshe dai kawai ta watsar. Sai da ta zo bacci kuma sai wani tunanin ya ƙara faɗo mata. Ko ta rintsa idanuwa shi take gani. Wannan shine Uga Aliyu, cewar Samira. Mama ta ƙare mai kallo ba don sauran sun gane ba, sai ta saki ajiyar zuciya. Tana jin sunan Aliyu Madaki waje ɗaya hankalinta ya tafi. Dan shi kaɗai ne mai irin wannan sunan da ta sani. To amma kamar duniya tana da faɗi da zurfi. Na gabanta ba wanda ta sani ba ne. Wannan wani Aliyu Madakin ne. Sai samu kanta da kwatanta shi da wancan ɗayan. Zai fi wancan Alin tsayi kuma fari ne kamar su ma ba ɗaya ba. Alin gabanta yana da halittar jiki irin wacce take so. Yana da wani irin murmushi mai kwantar da hankali. Sai da ta kalli idonsa sai ta kamar suna kama da nata Alin. Empty. Kamar an zara ran an bar gangan jikin yana bulayi. Bar sanya aka ta ga hakan ba, amma dai kawai ta ji wani abu ta sunkuyar da kai. Suka gaisa. Samira ta ja bayani ya kuma ba ta amsa. Ya gaya mata idan aka fara registration na sabon session zai sanar da su. Mama ta fito da tsadaddiyar wayarta ta ce, "To ko za ka bani numban ka sai ka min sending details ko flyer ɗinku idan kun fitar ko da ta WhatsApp ne." To shi ke na Hajiya. Ka ce da ni mama kawai. Ta ce da shi. Ya yi murmushi kawai. Suka karɓi namban juna. Ya musu sallama ya hau sama. Mama ta juya suka tafi. Sai da ta yi wa kanta Allah wadai da irin tunaninta. Ta ta'allaka tunanin bawan Allah nan ta shiga based on san Alin da ta yi a baya. Yanayin maganarsa sai da kamar nata Alin, kawai sai ta watsar. Bayan kwana 2, ranar wata Asabar ta tsaya shan mai. Sai daga an turo mata da message na timetable ɗin da za a yi ta WhatsApp. Kawai sai ta ji gabanta ya faɗi da ta ga wannan saƙon. Salam Hajiya Mama, barka da yammaci. Ga timetable nan, sai ki zaɓi ranar da za ta zama miki suitable da za ki halatta. Allah ya ba da sa'a. Na gode. Kafin ta masa reply sai ta duba ta ga hands on ne. Bayan ta gaishe shi sai ta ce, "Ya na ga hands on, babu online ne?" Ta jira har minti 5 bata ga reply ɗinsa ba, kawai sai ta kira shi. Tana jin lokacin da ya ɗauka ta ɗaya ɓangaren. Hajiya Mama, barka da lokaci. Aliyu, ina wuni? Ta ce kamar dama can ta san shi. Suka gaisa. Na ce babu online ne? Gaskiya ba zan samu damar halartar physical class ba. Ya gaya mata cewar mai ɗaukan class ɗin baya nan. Sai kuma ta ji maganar shi ta katse. Yana ta magana da wani. Kamar dai aiki ya masa yawa. Sai kuma ya dawo kan waya yana cewa, "Sau ɗaya ne a sati Hajiya. Ina ganin tun da gari ɗaya ne za ki iya halarta, amma fa idan babu wata damuwa." Ai akwai damuwan ne. Ta ce da shi tana fitar da iska daga bakinta. An gama zuba mai ta tada motarta. Har za ta tafi. Ina kan titi ne. Ta ce da shi. Why not a samu wani mun online ɗin ko da nawa ne ni sai in biya. Zan yi tunani akan hakan, ya faɗa. To ku ne biyo ofis ɗin naku sai mu yi maganar. Ta ƙara cewa da shi. Wataƙila za ka fi ɗaukar magana ta serious. Murmushi ta ji yayi sai ya ƙara da cewa, babu laifi. Daga nan kawai sai ta juya Ramat Plaza ta faka. Ta san yau Asabar Nawara ba za ta zo ba, haka ma Samira. Da haka ko ofis ɗinsu ba ta shiga ba, kawai ta haye sama. Ta tadda su ana ta hada-hada kamar ba ranar Asabar ba. Ina neman Oga Aliyu ne. Ta ce da wani aka nuna mata ofis ɗin. Ƙwanƙwasawa ta yi, a na biyu ta ji an ce ta shiga, ta murɗa ta shiga. Sanyin AC ya dake ta haɗe da ƙamshin wani turare. Ta share. Ta ƙarasa kan kujerar da ya nuna mata, waya yake yi. Sai ta kalmashe hannu kawai tana tunane-tunane. Ofis ɗin ya burge ta, komai na ciki ya yi tsari. Ga computers baja-baja, ga kuma wata laptop a gaban mai ofis ɗin. Akwai jerin wasu littattafai a gefe akan wata kanta. Akwai wata dispenser a can gefe haɗe da ƙaramin fridge. Kawai sai ta ƙara gyara zama. Barka da zuwa, kin kyauta da kika ƙaraso. Ya ce da ita, fuskarsa akwai fara'a. Ya mai gida, ya yara? Lafiya. Sai ya miƙa mata wani brochure ɗinsu tana dubawa. Malam Hassan shine ke online classes kuma baya nan. Sai nan da sati 2 zai dawo. Shi ma sai dai ya miki private. Kuma gaskiya private classes ɗin zai fi regular classes tsada. Kina ganin zaki iya haƙuri zuwa lokacin? Ta ɗago kai a hankali ta ce, A'a, ni ba zan iya ba. To kai me yasa ba za ka min online class ɗin ba? Ƙaramar dariya yayi, wataƙila wannan ɗabi'arsa ce. Ai ba aikina ba ne Hajiya Mama. Ka ce mama kawai.
Ta ce da shi tana ajiye takardar. Kai ka muni. Kai na san ka. Kaga shi kuma Malam Hassan ɗin ni ban san shi ba. Na san you are busy, but manage your schedules. Ka taimaka, ka taimaki wata baiwa Allah. Ta faɗa da wani murmushi kan fuskarta tana miƙewa. Ba za ta iya karanta fuskarsa ba, amma dai ta san bai ba ta amsa ba. Baka ce kuma ba, Aliyu. To ai kawai ka amince zan biya. Ai ba magana kuɗi ba ce. Na sani maganar taimako ce. Mai gidan ba zai bari na zo ba, shi yasa. Ba zai bani dama na attending classes ba sai dai online. Ni kuma na ƙagu. I have passion for irin waɗannan abubuwan. Shekaru 17 kenan ina neman irin wannan opportunity din sai yanzu. Shi sa ga na kasa haƙuri. Da wannan maganganun ta lauye shi. Nan suka yi sallama. Da za ta fita sai ta lura da wani ƙaramin frame da hoton wata akan teburin shi. Kawai sai ta fice. Sau ɗaya aka samu aka yi class ɗin, ko lokacin da za su yi na biyu ta sha maganin nan ta saba sha tana ta bacci. Sai tashi ta ga message ɗinsa har da miss call. Ta yi tsaki tana jin haushin wannan baccin nata. Ta miƙe ta shiga banɗaki ta yi wanka. Abba dama baya nan, yana Turkey. Tana so ta yi amfani da wannan lokacin ne ta yi attending classes ɗin har ta gama. To idan ta sha maganin ta sai ta yi bacci. Ta saba baccin nan shi ke hana ta damuwa da take yi. Ta zuba abinci ta dawo ɗaki ta hau kan gado. Ta ja lausassan bargonta ta rufe ƙafarta. Dama ta gwanance da cin abinci akan gado. Ta sako ta buɗe fridge ɗinta tana neman kwalbar Coke sai ta ga babu. Ta sa waya ta kira Uwani. Ba Harira Coke da ruwa mai sanyi ta kama. Idan Coke ɗin babu sanyi a sa ƙanƙara a cikin cup a kawo. Ba a minti 5 ba Harira ta kawo duk abin da take buƙata. Hajiya, wance ta ce me za a dafa? Ku yi da abin da kuke so, kar a yi da ni. Ta ce a ranta za ta yi odar banana bread daga Donut Berry ta ci ta kwanta, shi kaɗai ya ishe ta ta ci a matsayin abincin dare. So feeling. Ta fara cin abinci tana danna waya, ta masa voice note. Ta ga bai reply ba. Ta shiga duba status ɗin mutane, can ta gana shi ta shiga. Hoton wata mace ne da rubutu a ƙasa ya sa, "The love of my life." Ta gyaɗa kai kawai tana mamakin ashe na da mata? Ta ƙare mata kallo. Ba laifi, kyakkyawa ce. Sai ta kama kanta da kishin matar. Sai tsoro ya kama ta. Ta ji gabanta yana faɗuwa, ta yi sauri ta rufe. Sai lokacin ta ga yayi mata reply. "You are on serious student." Haka ta ga ya sa mata. Sai ta sa emoji ɗin dariya. A yi haƙuri yallaɓai, ba ni da lafiya ne. Hope da sauƙi. Sorry, ban sani ba ne. Da sauƙi, na gode. It's fine then. Suka ɗan taɓa hira kaɗan wanda mafi akasari mama ke janta. Ita kam yana burge ta. Magana da shi tana saka ta nishaɗi. Ko bayan sati ɗaya da wannan kullum sai sun yi magana. Sai sun samu wani irin dalilin magana ko da ku akan status ɗin juna ne. Ta ga Aliyu ya saki jiki da ita har ma ta gaya masa cewar Abba baya so ta yi karatu. But why? Wannan kange mace ne da yi mata takunkumi, it's wrong. At least as a man, you know. Da ma za a samu maza irin ku da za ku dinga gaya wa 'yan uwanku maza gaskiya. Maybe da kun taimaka kun canza duniya. Akwai maza da yawa masu irin tunani na mama, waɗanda suka ba mace 'yancin existence. Suna ba ta 'yancin ganin duniya da idanuwanta. And they are good men. Ta taɓa baki kamar yana ganin ta. Good men a ina? Ya sa emoji ɗin dariya ya ce, a duniya mana. Sai dai ko a lahira, dan a duniya ni ban gansu ba. Ta ce da shi. I feel they are both good men and women a duniya, sai dai ko mutum bai yi katarin samun su ba. Kai katarin samun su kenan. Sosai. I met the most wonderful woman on earth. Gani nake har yau ba a halarci irin ta ba. Ji ta numfashinta ya tsaya cak. Zuciya tana buga da sauri da sauri. Wani abu ya tokare a kirjinta. Ashe ma shirme take yi. Kawai sai ta sauka offline. Ta kwanta ta ja bargo ta yi bacci.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Masu saurare, duka-duka anan za mu dakata kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.